Korafe da ake samu musamman ma lokacin azumi cewa masu yin kankara sun fi kowa samun wuta a wannan jiha tamu ta Kano ko ma Katsina ko Jigawa. Abin da ya kamata masu amfani da wuta su gane shine ita wuta ana samar da ita ne ta abin da muke cewa feeder, fidoji, wanda daga babbar tashar wuta idan an ɗauko wutar za a zo a kai wa transformomi da suke cikin unguwa da suke cikin guraren da ake sana'a. So su wayannan fidojin da muke da su mun kasa su ne kashi-kashi. Akwai wanda muke ce musu suna band A, wanda dole ne ba su wuta katta kasa da awa 20. Akwai wanda suke a band B, su kuma za a ba su wuta kada ta yi kasa da awa 18. Su kuma wanda suke a band C za mu ba su wuta kada ta yi kasa da awa 12. Haka su wanda suke band D awa 8, wanda suke band E awa 4. To ba abun mamaki bane ba kaga cewa su irin waɗannan masu cold rooms da sauran masana'antu suna kan fidoji waɗanda suke da awa 20 ɗin nan. So duk lokacin da aka ce mutum yana kan feeder da take da awa 20, to dole za ga wutar da yake samu ta fi wanda yake a feeder da take awa 4. To kaga kankaran ma ta fi samuwa ga waɗanda suke wayannan a fidojin. So ba muna nuna bambanci bane tsakanin kwastomomin mu, a'a, tunda dai mun riga mun saka hannu cewa duk wanda muka ɗora shi akan wannan band ɗin da feeder ɗin ga awar da zamu bashi kuma ga kuɗin da zai biya. Yana da kyau su kwastomomi sani cewa idan kana band A feeder, kuɗin da kake biya na wuta ya fi wanda yake band B, ya fi wanda yake band C, haka ma wanda yake band E da band E. So dole ne sai mun samar da wutar da muka yi alkawarin za mu samar a wannan band ɗin, saboda shi ne kwastoma yake biya. So ba mamaki akwai masu samar da kankara waɗanda suke a wannan fidoji namu na band A, wanda ko da yaushe akwai wuta kusan awa 20, sai sa suke samun kankara domin su siyar. Amma ba wai musamman saboda wai akwai wata alaka ta musamman wai domin a ga cewa wai su ake ba wuta kawai ba. A'a, muna ƙoƙari ne mu ga mun tabbatar da cewa wannan tsari da muka yi da wannan kuma yarjejeniya da muka yi da kwastomomin mu na samar da wuta ta awoyi a wayannan fidoji, to mun tabbatar cewa mun cimma wannan buri. To shine kawai, amma babu wani maganar wai akwai wata buƙata ta musamman tsakaninmu da mu da masu wayannan kankarar. Kowa ya sani masana'antun abubuwa ne waɗanda ko gurare ne wanda muke ba su muhimmanci. Sharaɗa, Challawa, Tokarawa da Bompai, a nan masana'antu suke a wannan jiha tamu ta Kano. To dole ne duk lokacin da muka samu wannan wuta da take bata ishe mu ba, dole ya kasance mun ba su wuta. Kamar da na faɗa shi ne, idan baka ba masana'antu wuta ba, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa. Rashin tsaro zai karu, mutane su dinga zaman banza, masana'antu babu kayan da za su yi domin siyarwa, kaya za su yi karanci da abubuwa da dama. To yana da kyau idan ka samu wuta ka tabbatar cewa yana masana'antu da guraren sana'o'i da jama'a suke yi an ba su wuta, sannan kuma ragowar wuta a raba wa jama'a da suke a ungoyi domin su ma su yi amfani da wutar a gidajensu. To wannan shine dalili. Amma a wannan wata na azumi, insha Allah muna iya ƙoƙarin mu tabbatar cewa duk abin da aka samar a matsayin wuta domin a rarraba, za mu rarraba ta, kuma za mu rarraba ta kamar yadda muka tsara a wayannan fidoji namu, band A zuwa band E, domin kowa ya samu wuta kuma kowa ya amfani da wuta yadda ya kamata.